Wa yake da hannu? Ni ba na zargin kaina.
Halimatu.
Ni ba za na kullawa wani sharri ba.
Halimatu.
Haka ban yi zaton wani zai iya kullan ba.
Halimatu.
Lallai wasu har yau ba su san Allah ba.
Halimatu.
Ban tsine ba, ban ce na yafe ba.
Halimatu. Rayuwa jarabawa, Allah ka ba mu kuɓuta. Wa zan yi wa magana ya ji ni har ya fahimta? Kamar ni sai in zamo kamar ba ni ba a lokuta. San zuciya ko ƙauna, wanne za na fahimta? Gani kamar mahaukaci, na daina gane kaina. Halima, Halimatu.
Mun zama shara akan miyan zaki ajiye bola. Tsanani yana a tare da sauƙi kuma barwa Allah. Da wuɗa cikin ta mun kwanta. Idan na mace yanzu yanzu na
Wayo Allah, wayo Allah cikina. Wayo cikina.
Ai dama na faɗa miki ni ce ajalin cikinki. Kuma na sha faɗa miki ke ƙaramar 'yar iska ce. Saboda ke duk abin da kika faɗa ba ki aikata shi. Amma ni Liba, duk abin da na faɗa sai na aikata shi. Ko da a ce mutum na ce zan kashe, wallahi sai na kashe shi.
A'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anti Murja, lafiya? Inna lillahi wa inna. Hasbunallahu wa ni'mal. Sannan Anti Murja, sannan ya haƙuri, bari in kira. Lillahi wa inna. Sannan Anti Murja.
Ga wannan.
To.
A siyo wannan maganin yau, a yi amfani da su daga yau zuwa gobe mu gani.
Amma to likita, wannan magungunan na me?
Za mu yi amfani da su ne saboda kin san tana ta bleeding. To idan bleeding ɗin bai tsaya ba, to ina ga lallai sai dai mu yi aiki domin cire abin da ke ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma cikin ai bai isa haihuwa ba.
Haka ne, amma kar ki manta tun farkon cikin an ta samun haɗarurruka wanda har muka bata bed rest na wata ɗaya. Ko yanzu ma ina ganin abin da za mu yi kenan, domin hakan ne zai sa mu ceto abin da ke cikinta. Sannan kuma dole sai kun je an sake yin scanning domin mu tabbatar da lafiyar abin da ke cikinta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anti Murja, me yake faruwa da mu a gidan nan haka?
Babu komai Halima, insha Allah sai alkhairi.
To ni zan wuce, amma kar ku manta ku je a yi mata scanning ɗin nan saboda mu ga yadda lafiyar abin da ke cikin nata yake.
Insha Allah.
Yawwa.
Dakta. Mun gode sosai.
Sai an jima. Yawwa.
Sannan Anti Murja.
A'a, no, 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 no. Tashi, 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 tashi. Ai kin wuce zama a ƙasa. Tashi, tashi, zauna, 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 zauna. A'a. Na. Zauna, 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 zauna. Fine. To yaya?
Abba dama.
A dakata. Dakata, dakata, dakata. Yanzu Zara, ki daina ce min abba. Da in ni babanki ne, yanzu ni mijinki ne.
Munafikin Allah ta'ala. Yanzu kai ko kunyan kalaman da kake faɗa baka ji ba?
Ina ganin ki a matsayin iyata ce. Ƙarya kake yi, munafikin namiji. Dama can matsayin kallon mace kake yi mata, ba matsayin kallon ya kake mata ba. Ko kai ka samu dama, dama da sai ka ɗirka mata ciki, ba wai Faruku ba. Ke, tashi kusa da shi, munafuka algunguma. Sha sha sha.
Ki daina kamar tsawa. Ki daina ta kamata tsawa, na gaya miki. Fatima, na lura da kyau ni da ke kina so mu samu gagarumar matsalar da wallahi ba mu iya warware ta.
To da an gaya maka tsoron matsalar ka nake samu, ka ga kaf danginka da zuri'anku gaba ɗaya ba ku ishe ni kallo ba, bare in ji tsoron matsalar su, barantana kai ho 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 namijin munafiki.
Ni?
Kai ɗin. Munafuka. Kuma wallahi bari in gaya maka, iya bala'i da masifa ba zan taɓa ɗaukan Zara a matsayin kishiya ba, ba ta isa ba, kuma sai ka sake ta. Muddin kana son ka samu zaman lafiya a gidan nan, sai dai ka saki Zara.
Wallahi ki sani, in har aure zai mutu, wallahi ba dai auren Zara ba, sai dai auren ki. Kin san Allah, idan kika ci gaba da mun rashin kunya irin wannan, wallahi wallahi cikin igiyan auren ki zan datsa guda ɗaya a ciki.
To auren kaɗin banza, auren kaɗin wofi. Wa ya gaya maka na ɗauki aurenka da muhimmanci?
Abba, dan Allah bana so kuna samun matsala a ta sanadiyyata.
Kiman shiru, tsohuwar munafuka, kwartuwa. Kina tunanin ban san abin da kuke kullawa da mahaifiyarki bane? Ai dama hakan kuke fata. Munafukan banza, munafukan wofi. To a gidan nan na rantse sai na muku illan da har ku mutu ba za ku manta da ni ba.
Kin ga, ki daina daka mata tsawa.
In an daka mata me za ka yi?
Zara ba yarki bace, ba baiwarki bace, Zara matata ce.
Ni kake yi wa wonin akan wannan shashasha munafukar matan? To wallahi tallahi sai ka raina kanka Alhaji a gidan nan, daga kai har ita sai na muku illa, sai dai ku karasa zaman ku a asibiti. Alhaji, bari in gaya maka, tirran da ka ɗauki cin amana a matsayin abin da zaka mun, to ba na ganin aurenka a bakin komai, na ɗauki aurenka da shi da banza duk ɗaya suke. Bari in gaya maka.
My dear, tashi Allah mu tafi.
Diya, diya, diya.
Hello, Mama.
Na'am.
Mama, lafiya kuwa?
Lafiya kalau. Alhaji ne in gaya miki, Asiya. Ya sake cin amanata. Ya sake ni saboda wannan tsinanniyar yarinyar Zara. Wannan shine tukuicin da mahaifinki ya mun. Ya wulaƙanta ni idan ya samu yarinya ƙarama ya aura Zara. Tun ba shi da ko sisi, bai da komai muke tare da shi. Amma yau rana tsaka akan wata tsinanniya Zara ya sake ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama, kina ji, ki daina kuka, gani nan zuwa gidan yanzu ɗin nan. Insha Allahu yanzu zaki gani.
Sai kin zo.
Hasiya, ina za ki je kuma?
Mama ce take son gani na, zan je gida yanzu zan dawo.
Biki faɗa mata mijinki ba shi da lafiya ba ne?
Ai yanzu zan je in dawo, ba jimawa zan yi ba.
Ko da shige danginku 'yan gidanku kakaf ba wanda ya leƙo ya duba shi.
To ki yi haƙuri baba. Sauri nake, idan na dawo sai mu yi magana saboda abin da zan je in yana da muhimmanci.
Muhimmancinsa ya fi miki jinyar mijinki ne? Har biyu aka masa kusa da zuciya, amma saboda tsabagen rashin imani ki ce za ki basa ki fita ki tafi gida? To babu inda za ki je.
A'a, wallahi sai na fita. Wallahi tallahi. Ta ya za a ce na ce miki zan je in dawo, mahaifiyata tana son gani na, ki ce babu inda zan je? Gaskiya ni sai na fita, babu wanda zai hana ni fita a cikin gidan nan.
Ni fa gaskiya ina ɗaga miki kafa ne saboda yaranki. Kar ki kuskuren ki sa in daina ɗaga miki kafa. Wallahi tallahi in na daina ɗaga miki kafa, gaskiya a cikin gidan nan ba za ki ji daɗin zama da ni ba. Akan me?
To da ce miki ne ni ina jin daɗin zama da ke? Saboda ba ƙaunata kike ba, kuma ɗan nawa ma ba ƙaunarsa kike yi ba.
To ni wallahi sai na fita. Gaskiya sai na fita.
Ina magana saboda tsabar rashin kunya ki ce sai kin fita? To wallahi babu inda za ki je. Na riga na faɗa miki.
To wallahi sai na fita.
Asiya. Asiya. Mahaifiyata kike faɗa wa irin waɗannan maganganun?
Mata sun ji wuya.
Baƙar wuya fa. Ita ta ɓoye shiru shiru ga ta nan.
Ko kuma tsofaffin alakwankwan. Me kuma aka haɗa kai ana shiryawa? Ni fa mace in ta cika ita 'yar iska ce, to don ubanta ta fito mu da ku, ko kuma ta fito mu yi gaba da gaba da ita, nan ne na san ta cika tsinanniya.
Wai ke Bilki tsaya. Wai ke an faɗa miki tsoron ki ake ji a gidan nan ne? Wa kika fi kyallin goshi? Kowa fa ba yi da kunya fa, kowa mara kunya ne fa. Ki kama kanki fa, ki kama girman ki fa.
Hey! Woo! Sawa! Ayyararararrai! Tabbas ga zahiri. Gashi nan ya nuna baki da kunya kuma baki da tsoro. To amma ina son ki sani idan na damƙe ki nan ne za ki san zan tuna maki da cewa ni ma kuma ba kan wallasa ba ce ba.
A'a, dakata Lawisa. Kake taya mana da zaune tsaye cikin gidan nan, ni fa tsakani da Allah bana son tashin hankali.
A lallai tunda kina tsoronta ba. Ki kike tsoronta, ni ba na tsoronta. Ni ba wacce nake tsoro wallahi. Ba wacce ɗaya mace da nake tsoro wallahi a gidan nan.
Bilki, kwantar da hankalinki. Ba da ke suke ba, da ni suke. Wai saboda iftila'i ya faɗa min shine kawai suke min dariya. Aikin san ba yan arziki ba ne ba.
Wai dama Samira da ke suke? Kuma shine kika zuba masu ido? Kika kasa zubar masu da ruwan rashin mutuncinki?
Haba Bilki, ai ke ma kin san idan zan yi rashin mutunci ko ke baki isa ki ja da ni ba. Kawai dai kallon su nake saboda ba su san wace ce Samira ba. Shi yasa nake musu uzuri. Amma na rantse duk sanda kuka yadda kuka kai ni bango, musamman ke Lawisa, na rantse da girman Allah angon nan ya mana kaɗan saboda ba wanda ya isa ya raba ni da ke.
Ni dai gaskiya babu ruwa na. Dama can Lawisa ta ɗauko maganan. Babu ruwa na gaskiya, ni bana ni tsoron tashin hankali nake yi.
To idan kunne ya ji gangan jikin ya tsira, idan kuma kin ce za ki iya ja da ni, dan Allah na roke ki ko sau ɗaya ne, ko da a cikin mafarkin ki ne ki buɗe baki ki zage ni, nan ne zan nuna miki ainihin wace ce ni. Wai ke Bilki, baki ba su labarin gagaran da na yi daga ƙauye yasa na gudo nan ba?
Samira, ai komai yana buƙatan sirri. Idan mutum ya so haka sai a bar shi haka, amma idan mutum ya ce kuma bai gane hakan ba, to bismillah, ai ga fili ga mai doki, sai a zuba, sai a fahimtar da mutum.
Hey, gagararriya, ni dai nake da wani ruwan gagararre. Yawwa, in kin gagara ni baki gagare ni ba wallahi. Ke rana min shi dole gafara ta. Sakariyar banza.
Rabu da ita. Kin san wacce kika yi wa?
Faruk, ashe za ka iya fifita matarka a kaina? Kana ji kana gani ta yi man rashin kunya kuma ta tsallake ta tafi? Ba tare da kayi mata wani hukunci ba.
Baba, ba baranta na yi ba. Kawai dai na yi la'akari da cewa ta yi za ta je gidansu ne, wannan shine dalili.
To sai me? Su iyayen nata ba su san tana jinyar mijinta ba? Na gama duk gidan nasu babu wanda ya zo ya duba ka. Ni fa dan ka ce mahaifin yarinyar nan mai gidanka ne, in ba dan ka ce mai gidanka ba wallahi ran da na duro garin nan wallahi ba zan bata ta ci gaba da zama da kai ba. Kuma daga lokacin zuwa yanzu da ka tashi in ba dan haka ba da ka daɗe da bata takardanta. Saboda ni kwata-kwata bata kwanta min a rai ba. Tun fa da aka yi aurenka da ita shekaru 3 kenan bata taɓa tasowa ta zo ta gaishe ni ba. Saboda mu 'yan ƙauye ne, don ubanta don ita bata san asalin nata ba.
Don Allah ki haƙuri. Baba, na yi miki bayanin yadda fa aka yi auren nan namu. Tsawon lokacin da muka ɗauka da ni da ita, sai yanzu ne muka fara shakuwa kuma muka fara fahimtar juna.
Kai duk tsawon shekara ukun da kuka yi aure ba ku fahimci juna da kai da ita ba? Sai yanzu? Oh, ka ce min kawai yanzu ta fara kallon ka a matsayin miji. Ai da ca ta yi ba ta son ka. To bari ka ji in gaya maka, wallahi aure za ka ƙara. Dama jira nike ka tashi daga wannan jinyan ka warware, yanzu za a fara shirye-shiryen yi maka aure. In za ta zauna ta zauna, in ba za ta zauna ba ta kama gabanta. Don ni dama ba son zaman ku tare nike ba.
Zara! Zara! Ke Zara, kina ji na fa?
Ke? Me haka? Eh? Ita Zara abokin wasa ke ce? Za ki dinga kwaɗa mata kira haka? Wato ke ma kina so ki dinga mata rashin kunya irin yadda uwarki take yi kenan ko? To ba zai yiwu ba.
Haba baba, wallahi zuciyata zafi take in na tuna ka aure Zara. Kuma ba ma wannan ba, yanzu baba akan Zara zaka dinga wulaƙanta mama. Haba baba, bai dace irin abubuwa.
Ki dala ki mishi. Ban gaya miki ba. Ai na ce muddin in har zaki bar gidanki ki zo nan gidan ba dan neman albarkan mu ba, ba dan neman mu sa miki albarka ba, to kar ki ƙara zuwa. Kuma ina nan akan bakata, ba zan kauce ba. Ba wanda ya siya ya ci ma Zara mutunci a nan gidan. Kuma Zara na aure ta ko matata ce, ko kin ki ko kin so dole ki mata biyayya. Kai in ma ba za ki mata biyayya ba, ma dole ba ne ki dinga zama a gidanki.
Amma baba ya
Ki min shiru. Zo ki wuce ki tafi gidanki. Gidanki ne ko gidan?
Ha. Ke kuma ke da wa kike kuka haka? Wa ya saka ki kuka?
Ke? Ban ce ki zo ki fita ki bar min gidana ba? Eh? Shi ne kika yo nan wurin uwarki? To wallahi na gaya miki, in kina son kanki da arziki, mazan maza ki tattara naki naki ki bar min gidana. Tunda ke ba arziki ke kawo ki nan gidan ba.
Kamar yaya ta fita ta bar maka gida? Au, yanzu Asiya ba ta da ikon da za ta zo cikin gidan nan kenan? Akwai wani guri da za ta je wanda ya fi nan gidan?
Ke Fati, ba da ke nake ba. Ki mun shiru da bakin ki wallahi in ba kina so ranki ya ɓaci ba. Wannan magana ina da ƴata ne ba da ke ba. Kuma in kin ce za ki shiga to ki shiga ki gani, wallahi ranki sai ya ɓaci. Tashi ki fita.
Ba za ta fita ba. Yanda kake tunƙaho ita ‘yarka ce, ni ma ‘yata ce, saboda ni na reni cikinta, na haife ta, na kuma girmar da ita. Don haka ni na fi ka sanin zafin ‘ya, don haka babu inda za ta je wallahi.
Ke, na baki minti 5. Wallahi in kika bari na fita gidan nan na dawo baki fice daga gidan nan ba, za ki ga abin da zan
Wallahi ba inda za ta. Daram mai ciki ta samu gurin zama.
Ki haƙuri Zara.
Yanzu dan Allah mama tafiya zaki ki bani. Ki bani ni kaɗai a gidan nan.
Ki haƙuri Zara. Kin san dai ba zai yiwu in ci gaba da zama cikin gidan nan ba. Kuma dama kin san komin daɗewa Zara, dole in tafi in koma inda na fito.
Mama ai da sai ki bari sai wani lokaci. Kin dai san yadda halin gidan nan yake. Ni kaɗai za ki tafi ki bari dan Allah mama.
Na sani Zara. Zan tafi amma ba daɗewa zan yi ba, zan dawo. Ni dai fata na shine kar ki sake, kar ki sake Zara ko da wasa Fati ta yi galaba a kanki. Ki riƙe mijinki tsakani da Allah. Ki kyautata masa, kin ji ko?
Yawwa, yaya kun shirya ko? To bismillah, bismillah, bismillah. Lafiya dai ko?
Lafiya
To mu je, mu je, mu je, na latti.
To alhamdulillahi, dama wata magana nake son yi.
Wace magana ce wannan baba?
Maganan da zai ƙwato maka 'yancinka Daga hannun matanka, domin na lura sun shanye ka da ita da iyayenta.
Da Allah baba, ki bar wannan magana.
Faruk, wace ce wannan a wajenka?
Ƙanwata ce.
Me tsakaninka da ita?
‘Yar ƙanwarki ce.
Tun da kaga ta zo ta daɗe a cikin gidan nan, dama ina son ka aure ta. Tunda ai akwai aure a tsakaninku kai da ita.
What?
Faruk, daman cin amana ta kuke yi da Jamila? Jamila, daman ke ba kanwarsa bace, soyayya kuke yi?
Kamar yaya soyayya? Ina kika ji an yi maganar soyayya? Ni wallahi ƙanwarsa ce.
Idan ke kanwarsa ce, me ya kawo maganar aure da na ji ana yi yanzu?
Kin ga Asiya, da Allah ki bar wannan.
Da Allah yi min shiru. Yi min shiru, munafiki. Ai na sani, na sani ba za ka taɓa canjawa ba, Faruk. Duk wannan nadamin da kai da sisi da kai duk na ƙarya ne, Faruk. Na san ba za ka iya canzawa ba. Ni ce kawai ne yadda da kai, na amince da kai, ba za ka iya ba. Faruk, kowa naka? Kowace mace ta taso naka, Faruk? Ka ji kunya. Halima, Zara, sannan kuma Jamila? Jamila da kake ikirarin ƙanwarka ce, ashe ƙarya kake yi? Wallahi baka isa ba, ka gaya ma mahaifiyarka, wallahi ni nake da kai, ba kai kake da ni a cikin gidan nan ba. Na faɗa maka, aure wallahi ba za ka yi ba. Ke kuma ki tashi ki tattara kayanki ki bar min gidana. Idan kika sake kika ƙara awa ɗaya, wallahi sai kin yi da kin sanin sani na a rayuwarki. Munafukan banza, munafukan wofi, ka ji kunya wallahi.
Asiya, wai me yasa ba kya jin kunyan mahaifiyata ne? Kin san dai duk abubuwan da kike mata a gabana ya kamata ki gane cewa bana jin daɗi. Amma kina gaya mata duk abin da ya fito daga bakin
Da Allah Faruk, dakata, dakata, da Allah bana san munafinci. Kai baka ji abin da mahaifiyar taka take cewa ba ne? Ko ba zuwa ne na samu ana maka tallan Jamilan ba? Iye? Ba tallanta ake maka ba? Ka faɗa min. Wai dakata Faruk, wai wani gulma ne yasa ka ce min wai Jamila ƙanwarka ce? Oh, wato an kawo min ita cikin gidana ta zo ta ƙwace min miji ko? To wallahi ba ku isa ba. Babu wanda ya isa wallahi.
Ina so ki fahimce ni, tsakanina da Jamila babu zancen soyayya. Kuma wa ya gaya miki cewa zan auri Jamila?
Faruk, da zaka aure Jamila da ba za ka aure ta ba, babu abin da ya shafe ni. Ni dai abin da na ce kuma abin da na sani, gobe Jamila wallahi sai ta bar min cikin gidana wallahi. Dan ba zan zauna inuwa ɗaya da ita ba, ba zan zauna ba.
Kinga, Jamilan nan ki rabu da ita ta yi zamanta. Ki fita a harkarta. Yarinyar nan ba ta rage ki da komai ba kuma ba za ta kare ki da komai a cikin gidan nan ba. Ya kamata ki fahimce ni.
To shikenan.
Wai ke mama, dan Allah me yasa baki son zaman lafiya in dai kina guri? Yanzu me ya kawo magana aure na ni da ya faru?
Wai ni Jamila, wannan matan asirce ko ta yi ne ke da ɗan uwanki? Dan na ga duk kuna mata biyayya.
Mama, ba wani maganan asiri, tunda kika zo garin kin faɗi maganan asiri ya fi so 20, kawai ni tsabar shakuwa ce.
Ai dama duk wanda aka yi wa asiri bai yadda an mai asiri. To amma koma dai menene, bata isa ta mai da ku 'ya'yanta ba. Musamman ma Faruk, shi da yake aurenta, ko baki ji abin da ta faɗa ba, ta ce ita ce gaba da shi, ba shi ne gaba da ita ba. Ai idan ma bata san me ta taka ba, ai ba za ta faɗi irin wannan maganan akan mijinta ba. Kuma ma a gaban idonsa.
Kawai dai ni mama yanzu dai kin ja zaman, dan na tabbata yanzu an ta Asiya ba ta bari in ci gaba da zama a gidan nan ba. In dai ba wai ta ga dama ba ne ba, dan ba ta da kirki wallahi.
Kuma sai aka ce miki bari zan yi ta fitar da ke dan ta ce ki fita? Ai kina nan a cikin gidan nan zama daram.
Mun yi magana da kawo Bashir cewa an yi magana da magabatan Bilal. Za a ɗaura miki aure rana ita yau.
Rana ita yau kuma, Umma?
Eh, ya na ga kin firgita? Ko baki shirya ba ne?
Umma, ba wai ban shirya ba ne ba. Kawai dai gani ne Anti Murja fa ba ta da lafiya. Na ɗauka za a bari sai bayan ta haihu.
Ni ma na yi tunanin haka. Bai kamata a ce mun tafi duka mun bar gida babu kowa ita kaɗai ba. Kin ga saboda yanayin jikin Alhaji mu ma saura sati 2 mu tafi. Kuma bai kamata a ce ba ma nan da gani har Alhaji za a ɗaura miki aure ba.
Haka ne Umma. Allah ya ba Abba lafiya.
Amin Halima. Ya jikin na Murjan?
To, ga ta nan dai. Ni dai tunda muka je asibiti aka yi scanning ɗin nan gaba ɗaya muka taho hanya ba ta cikin nutsuwa, ban san me yake faruwa ba.
To kun ga likitan ne?
A'a, ba mu ga likita ba, iya likitan da ya mata scanning ɗin kawai muka gani. Amma na kira Dr. Kamal ya ce zo gida ya duba insha Allah.
To, bari in je in ga jikin nata.
Ta.
Bismillah. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Anta Amina. Anta Amina, ki shigo.
Ai dole na shigo Murja. Halima ta ce min tunda kuka baro gurin scanning hankalinki yake tashi, kin kasa walwala.
Wallahi Anta Amina, kwata-kwata na kasa samun kwanciyar hankali, na kasa samun natsuwa. Ji nake kamar wani abu ya faru, kawai Dr. Kamal ya ɓoye mana ne. Cewa ya mu je mu fara yin hoto tukunna.
Ana so idan mutum yana cikin damuwa ya dinga ayyana alkhairi a cikin zuciyar shi. Ki sa ma ranki cewa ɗanki yana nan lafiya ƙalau za ki haife shi.
Allah ya sa.
Ya sauke ki lafiya.
Amin.
Wato duk irin maganar da na yi miki ki tashi ki bar gidan nan, kina nan a zaune ko?
Anta Asiya, ki yi haƙuri. Da Allah ki bari mu yi maganan nan a cikin natsuwa. Na san yanzu ma a ɓacin rai ne kika yi ta.
Babu wani magana da ke zan yi, Jamila, ki tashi ki bar min gidana, wallahi yau ba za ki kwana a gidan nan ba sai kin bar gidan nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anta Asiya, ki tausaya min, wallahi ba ni da uwa ba ni da uba, gidan baba Abu nake zaune kuma kin ga ita ma ta dawo nan.
Ba abin da ya shafe ni, wallahi tallahi yau sai kin bar min gidana Jamila. Na faɗa miki.
Asiya, babu inda Jamila za ta je. Jamila tana nan zaune a cikin gidan nan daren dam. Ko mijinki na sawa doka dole ya bi balantana ke.
To ai wannan dole ya bi saboda shi kika haifa. Ɗanki ne, shi yake da umarni da ke ba ni ba. Don haka ko a cikin gidan nan nawa umarnin ake bi ba nashi ba. Don haka wallahi wallahi baba yau sai Jamila ta bar gidan nan.
To shikenan, bari Faruk ɗin ya zo. Yau za a yi mai yiwuwa. Mu gani maganar ki zai ɗauka ko tawa zai ɗauka.
Allah ya sauko da shi lafiya. Ki tashi ki fita min a gida Jamila. Ki fita min a gida.
Ba za ta fita ba.
Wai me yake faruwa ne?
Matarka ce ta ce Jamila sai ta fita daga cikin gidanka. Ni kuma na ce ba inda za ta je. Ina son ka gaya min umarnin wa za ka ba a cikin gidan nan. Umarni na za ka ba a cikin gidan nan ko na matarka za ka bi?
Haba Hajiya, ki bar wannan magana. Ai kin san babu yadda za a yi na ɗau maganar ta na ƙyale taki. Kuma na gaya mata cewa babu inda Jamila za ta je.
Kai Faruk, dakata don Allah.
Wai ka faɗa min gidan nan gidan waye? Naga gidan mahaifina ne, ni nake da ikon wanda zai shigo kuma in kora wanda nake so in kora. Don haka wallahi yau Jamila sai ta bar gidan nan, na faɗa maka.
Ba ƙarya ba ne, gida gidan mahaifinki ne. Amma babu wata shaida da ta nuna cewa an ba da gidan nan da sunanki. Sannan babanki kin san cewa ba zai taɓa ɗaukan gida ya baki ba tare da miji ba. Don haka ni ne nake da ikon gudanar da duk abin da ya daidai da ra'ayina a cikin gidan nan.
Wallahi ƙarya ne, wallahi ni nake da iko saboda gidan mahaifina ne, ba wanda zai takura min ni da gidan mahaifina. Don haka yau Jamila sai ta bari. Za ka iya binta, ai da mun tare kuka shigo, kuke haɗa munafincin da kuka saba, sai ku je can ku ci gaba da haɗawa. Don haka sai ta bar mun cikin gida yau. Na faɗa maka.
Lalle Faruk, ka yi sakaci a cikin gidanka da har ka bari mace ta rena ka. Babu ruwana da ko mahaifinki ya bada gida. Ni dai abin da na sani, gidan nan gidan ɗana ne. Don haka baki isa ki juya shi ba, ko ki faɗi magana ki ce ita za a bi. Kin yi kaɗan. Faruk, don haka dole ka ƙara aure. Ke kuma ki je ki gaya wa mahaifinki duk abin da zai yi ya zo ya yi.
Wayo Allah! Wallahi a cikin gidan nan Faruk ba zai ƙara aure ba. Wallahi tallahi.
Jamila, tashi mu je.
Wallahi tallahi.
Aure kaman ya ƙara.
Wallahi ba macen da za a kawo min cikin gidana wallahi. Wallahi ka kawo wata mata a cikin gidan nan ka gani. Ƙarya ne wallahi.
Me ya haka Asiya? Ina miki magana kina jina.
Faruk, ka bani, kakka kuma bata mu rai akan wanda mahaifiyarka ta mu.
Kin ga ya kamata idan zaki magana ki rinka sanin irin kalmomin da zaki faɗa akan mahaifiyata. Idan ki ba kya ganin darajar taki mahaifiyar, ni ina ganin darajar tawa.
Aka gaya maka ni wawuya ce? Ta yaya zan tattara rating ɗin abin da baba take min? Ba zan ƙara ba, na gaji. Na gaji. Na gaji. Akan me? Tun ina asibiti nake haƙuri, tun ina asibiti take min irin wa'innan wulaƙanci. Ni a iya tunanina ana sallaman ka za ta kwashe kaya ta tafi, ta dawo gida saboda bala'i da jaraba kullum sai ta kunna min tashin hankali akan me? Faruk, yau ma sake mari na kai?
Idan za ki dinga magana akan mahaifiyata, ki dinga sanin abin da za ki faɗa. Idan baki san darajar mahaifiyarki ba, to ni na san darajar tawa. Baba ba kuɗi gare ta ba, ba abin duniya ba, amma a haka nake son kayana. Ke ko ba ke ba, duk wanda ya ce zai taɓa mutuncin mahaifiyata, wallahi sai iya inda ƙarfi na ya ƙare. Ba a yin haƙuri, ke aka yi haƙuri da taki uwar, wani irin cin mutunci ne mahaifiyarki ba ta mun? Tun kafin na aure ki, mahaifiyarki take min duk irin cin mutuncin da ta ga dama, amma ban taɓa tanka mata ba saboda ki.
A karo na uku yau ka ɗaga hannunka Faruk ka mare ni, kuma kai da bakinka kai min alkawarin ba za ka sake haka ba. Ban taɓa tunanin za ka karya wannan alkawarin ba saboda na saki jiki kai za ka kare min mutunci na. Ko da a wurin Abba ne, sai gashi yau da hannunka ka ɗaga hannu ka mare ni Faruk. Kai ba mijina ba ne Faruk, kai ba abokin zamana ba ne ba. Ko da ke daman mahaifiyarka ta faɗa maka ka zaɓa ko ni ko ita. Wannan ya tabbata min ita ka zaɓa. To ni ba zan zauna a cikin gidan nan ka kashe ni ba.
Wa alaikum salam. Wa kike nema, daga ina ke kuma?
Ko dai batan kai ne, ina Bilkin?
Amu wa alaikum salam. Waye waye daga ina kuma? A'a. Luba?
Bilki.
Daga ina?
Ita kuma wannan ƙaramar 'yar iskar fa. Bilki.
Na'am.
Ya aka yi Samira ta zo gidan nan?
Ƙarfin hali. Yanda kika zo neman mafaka a wajen nan, ita ma haka ta zo neman mafaka. Me damuwanki? Wuce mu tafi kawai.
Hajiya.
Na'am, doctor.
Sai dai fa a yi haƙuri.
Ɗan adam masani kan me ke damun shi.
Halimatu.
Bincike kai kafin maganar zagin shi.
Halimatu.
Duka a cikin zuciya ba a so sashi.
Halimatu.
Wanda baka gina ba kar da ka rusa shi.
Halimatu.
Da mai zanje a cikin al'amurana.
Halimatu.
Wa yake da hannu ne ba na zargin kaina.
Halimatu.
Ni ba za na kullawa wani sharri ba.
Halimatu.
Haka ban yi zaton wani zai iya kullan ba.
Halimatu.
Lallai wasu har yau ba su san Allah ba.
Halimatu.
Ban tsine ba, ban ce na yafe ba.
Halimatu. Rayuwa jarabawa, Allah ka ba mu kuɓuta. Wa zan yi wa magana?